Mun yi sa'a domin me ya kasance addinin musulunci ya zama kamar dama mun gaje shi ne, domin kakanni da kakanninmu mun iske suna wani addini. Mutum da ya tashi na ɗan ƙarami yana bahaushe sai ga cewa ai shi addinin musulunci shine nasa. To ana ci gaba haka nan, kowa na addininsa kamar yadda aka saba a addini, ana tare ana haɗa kai wuri guda. To sai kasance cewa da abubuwa suka yi nisa, sai ana samun bambancin ra'ayi na addini, haka ga wani yana kiran wani mushriki. To irin wannan abu yana da nauyi kuma yana da girma sosai, domin duk wanda aka ce shi mushriki ne, to ya fita cikin addinin musulunci kenan. Kuma in dai ta tabbata cewa shi wannan mutumin lalle mushriki din ne, to bai fa samun rabo a ranar tashin kiyama. Don haka shi sa magana take da ƙarfi. Kuma yanzu aka waye gari cewa aka samu na bambancin ra'ayi, malamai kowa na da nasa. To musamman mu a nan mutanen Kaduna, mun san a lokacin da ake zaune lami lafiya, sai lokacin da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka haɗa wata ƙungiya domin a kare, wato a raba mutane da bid'a a tsaye da sunna, wato Izalatu Biɗa wa Iqamatus Sunna. To a duk lokaci, a tun wannan lokacin da aka kafa wannan ƙungiya ta Izalatu Biɗa wa Iqamatus Sunna, ina tunawa kila cikin 1900 ko da 79 ne ko zuwa 80. To tun fa a wannan lokacin muka shiga wani rudani na addini, musamman ma dai a Kaduna. To dama kowa riga san Kaduna cibiya ce, idan Kaduna ta kama kusan ko ina ma yana kamawa. To tun a wannan lokaci da aka fito da Izala, sai kasancewa Izala suna suka fito suka nuna cewa ai dan dariƙa mushriki ne, ba a cin yankansa, ba a kaza ba, abubuwa dai barkatai haka nan. To abin bai ma kowa daɗi ba, don haka shi yasa kowa ta tsaye a koma ana neman to menene wai addini nan ne har da za a ce wani zai ce wani shi bai iya ba, ko kuma shi yana yi ne bisa kan ra'ayinsa ko bisa kan ra'ayin wasu mutane, shehunne ko malamai. To ba zan iya manta ba a lokacin da shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kafa wasu masu ɗalibai ɗinsa domin su je su binciko littafin Allah, wato Ƙur'ani kenan mai tsarki, a binciko shin wannan addinin yaya Allah ne ya ce a yi shi. Domin dama shi musulmi ƙwarai idan ya samu rikici ko rudani cikin addininsa, sai ya koma cikin littafin Allah ya ga cewa shi menene Allah ya ce a yi. To da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, ya kafa wannan, ya sa wannan wasu mutane malamansa suka yi wannan bincike. To a binciken nan fa ana sa ran cewa zai kawo wani sauƙi na rudani da ke samu na addini, sai ya kasance kuma an sake samun wani babban rudanin da ba a taɓa zaton cewa za a shiga ba. Domin me an wo bincike a cikin littafin Allah wanda kuma ya saba ma abubuwan da mu muka san shine addini, muka tashi muka shine addini. To bisa ga wannan ana haka nan sai aka samu wasu malamai ko wasu mutane suka yi wasu suka ɓangare suna nuna cewa ai littafin Qur'ani ne kadai ake bi, don haka duk irin su fiqhu da muka saba yadda za a koya mana sallah da kuma bin iyaye da duk sauran ƙa'idojin addini, aka ce bai da amfani. Da hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mun tun muna yara mun waya gari muna amfani da shi, sai aka ce ai duk wanda ya riƙe hadisi da qawaidi da sauran takardun da malaman mu na farko, malaman farko suka rubuta, suka yi ƙoƙari suka rubuta domin su sauƙaƙe mana yadda za mu iya addinin mu, sai aka waya gari wasu mutane suna cewa ai wannan abin sam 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 ba addini ba ne ma, har suna ma nuna cewa wannan ma riƙe wani takardun to mushriki ne, kafiri ne. To a bisa ga wannan matsala da muke da shi, sai muka ce to lalle ya kamata mu nemi yadda za a samu a gane shin wai wannan bayani din da wasu wannan mutane suke yi a ina ne, menene hujjar su. To bisa neman hujja domin yan uwan musulmi san cewa ga abin da addinin Allah ke faɗi, shi yasa muka yi wasu tambayoyi, muka tsara wasu tambayoyi domin mu samu ɗaya daga cikin irin wannan malaman masu nuna cewa in ba Qur'ani ba duk abin da ka riƙe ka bata, kai ka zama mushriki. Muka samu cikin ɗaya daga cikin wannan malaman muka tsara wasu tambayoyi wanda duk a bincike mu mun bincika mun ga ba a samun su a cikin Qur'ani, wanda bayani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah shi karan kansa a Qur'ani ya ce in ka bi manzon Allah ka bi Allah. Bisa ga haka shi ne muka ce to ya kamata mu samu cikin wannan malaman su mana bayani kan wasu abubuwa da yake rudani, da yake kawo rudani. Mu muna ganin cewa su fi suke cikin bata, domin bayan za a ce ka riƙe Qur'ani kadai baka bi hadisan nan ba, musamman ka bi bayanin da annabi yayi ba. To amma tunda haka ne shi sa muka zo.
Mu malam wasu tambayoyi game da wasu abubuwa da yake kawo rudani a cikin addinin namu na musulunci. Don haka Allah gafarta malam, barka da zuwa wannan zaure, kuma ina fatan cewa za ka yi mutane bayani mai daidai yayin da kuma da sunanka da kuma wasu tarihi na ka ce. Allah shi ya malam. To dama kamar yadda na shaida muku, tare da ni shine cikin irin wannan malaman da suke nuna cewa lalle lalle cewa Qur'ani ne kadai za a bi, duk wanda ya bi wani littafi ya zama shirki kenan. Kuma wannan malami tare da ni a yau sunansa Alarama Alhassan Lamido. Allah shi gafarta malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To malam, sai ka dan mana dan takaitaccen bayani game da tarihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To yau wata nawa muke ga wata?
Yau 17 ga watan.
17 ga watan Bakwai, hijira a shekara ta 2001 miladiya.
bakwai.
Kuma Allah da ikonsa za a amsa tambayoyi waɗanda wasu 'yan jaridu suka zo za su yi mana a cikin ikon Allah. To kamar yadda ka tambaya, sunana asali shine Alhassan Muhammad Lamido. Daga baya kuma na sake samun wani sunan, suka zama sun karu, ake kira na Alaramma Alhassan Muhammad.
Insha Allah.
Ni Fulani, Bafulatani ne, kuma Bafulatani na Bauchi da Gombe, duk na raba biyu. Ina Bauchi kuma ina Gombe, dangi suna nan. Kuma ni an haife ni a jihar Bauchi, local government ta Darazo. Sannan kuma a babban garinmu shine Sadai. Asalin garin da aka haife ni shine garin Liman. Garin Liman ɗin nan babana shine sarkin wannan ƙauye na Fulani. Shi yasa ake kira na Alhassan Muhammad Lamido. A Fulani in ka ji an ce Lamido, wai sarki ake nufi.
Tana nasaba da sarauta.
Eh, tana nasaba da sarauta. Saboda haka wannan shine aka haife ni a wannan gari. Sannan kuma yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, Malam Abdullahi, ya rasu, Allah ya ji kansa. To saboda haka ya ɗauke ni lokacin da na ɗaura wando na daga kaciya, sai muka tafi gabar, wato ƙasar Borno, neman karatun Alƙur'ani. To a can Allah da ikonsa, Allah ya bani dacewa kuma na haddace wannan Alƙur'ani da muka je nema.
Masha Allah.
To wannan shine ƙarin suna, akan ce Alaramma a wajen mu masu neman karatu na Alƙur'ani. To saboda haka bayan kuma na samu wannan Alƙur'ani a Gombe, na shiga Arabic Teachers College ta Gombe, ta gwamnatin jihar Bauchi. Ta gwamnatin jihar Bauchi, to nan na fara karatun Larabci. To daga nan kuma na wuce Sokoto State. To a can Sokoto, ko ta santa ta University na Sokoto, na yi wannan course a nan duka, na da takardu na shaida na wannan karatu. Sannan kuma a jami'ar Sokoto. Sannan kuma su Sokoto Local Government da na je a lokacin, a cikin ɗalibai sai na yi fice a wajen karatun Alkur'ani. Da aka yi gasa sai suka ɗauke ni a matsayin ɗan local government, na tsaya musu takarar shi wannan gasa. To sai na samu musu na ɗaya, kamin kyaututtuka. To aka yi zo aka yi na jiha Sokoto gaba ɗaya, har yanzu na sake zuwa musu na ɗaya. Wato duka aka bani certificate na local government, aka bani na state, to har aka yi na ƙasa a wannan shekara, na ƙasa baki ɗaya Najeriya. To a wannan na Najeriya sai na samu na takwas a Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka shi ma aka bani certificate. Wannan guda uku duka ina da su.
Masha Allah.
Saboda haka wannan shine ɗan ƙaramin takatiri. Kuma daga nan na zo na kama wa'azi da sauran kira dai yanda Allah ya yake so dai.
Masha Allah.
To wannan shine ɗan takaitaccen tarihi.
To malam, ba tare ɓata wani lokaci ba.
Na'am.
To zai fi kyau mu fara da tambayan, shin menene ma musulunci ko kuma menene shari'a?
To a musulunci da shari'a, musulunci shine addinin gaba ɗaya. Shari'a kuma shine Dokoki da ake aiwatarwa a cikin wannan musulunci shine suka samu bambanci. Ana kiran wannan musulunci, in an ce musulunci to addinin gaba ɗaya, in an ce shari'a kuma to hanyar da aka tsara a cikin wannan musulunci to shine ake kiransa shari'a, wanda da ni da kai duk da ba mu san wannan abu ba, wanda suka riga mu ba su san wannan abu ba. Shi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da aka aiko shi, shi ma kansa da bai san wannan abin ba. Wato sai da Allah ya yi sako, don yana zaune ana Muhammadun sa shi bai sani ba, amma da Allah ya wakilta shi ta hanyar shi za mu san shari'a, za mu san musulunci. Saboda haka sai Allah ya zo ya ce masa sun maji annaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha. Kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba kai ka za ka zo ka shirya shari'a ba, ba kai za ka zo ka tsara shari'an da za a bi ba. A Allah ya ce sun maji annaka, mu ne muka yi ka, mu ne muka yi shari'a, kai yanzu za mu ɗora ka akan shari'an da mu Allah muka tsara ka bi. To saboda haka sai ya zo masa da wani umarni ya ce fattabi'ha, ka bi wannan shari'a. Kaga kai kana fahimta, ni ina fahimta, kai ka san ba nashi ba ne.
Eh, ba shi.
A tsara masa aka ɗora shi aka ce fattabi'ha, to ka bi ta.
Kaga haɗin malami da ya koma
Ya koma ga da shari'a. Saboda haka bai da wata hanya da zai tsaya kuma yayi nata kuma ya ƙago. A Allah ya gama tun kafin ya zo. Kuma shi musulunci da ka tambaya da na ce maka shine addinin gaba ɗaya. So ka san Annabi Muhammadu ba shine na farko ba, wasu annabawa sun wuce. Yace ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ni ba ni ne farkon manzo ba. Kafin shi an yi su Adamu, an yi su Nuhu, su Hudu, su Salihu, su Musa, su Annabi Isa alaihi salam, duk an yi su sun wuce.
Ba shakka kowa.
To kaga Annabi Isa alaihi salam da shi da Annabi Muhammadu su ne suka yi handin over. Shi Annabi Isa ya ce ya ce min ba'd ismuhu Ahmad, akwai Ahmad zai zo a bayana. Ya ce mutane su in kun ya zo ku bi shi. To kaga mu da shi suka handin over. To kaga da Musa da Isa da Muhammadu dukkan su za ka samu suna ce su musulmi ne a cikin littafin Alƙur'ani. To saboda haka shi kuma musuluncin nan da ka tambaye ni kalmar musuluncin kansa ba Annabi Muhammad ya zo da shi ba, ba kuma Alƙur'ani ya zo da shi ba. A'a, wannan ya faru tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim shi aka sa ya gina ɗakin Ka'aba, ya kuma gina ta, ya ce Allah ga ta na gina, Allah ka karɓa mana. Sai ya ce rabbana waje Allah musulmai laka, da ni da ɗana da muka gina Kaba ka sanya mu zan musulmi gare ka mu biyu. Sai ya ce wa min zurriyatina, zuriya ta ma da za ta zo, Allah zuriyar mu ta baya musulmatan laka, ka sanya su zama al'umma musulma gare ka.
To algat malam, kafin kai nisa, ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba shi ne farkon musulunci ba.
Haka ne.
To amma kuma akwai ayoyi a Qur'ani da akan cewa inda Annabi kan ce wa ana awwalul muslimin.
To shi kenan. To yanzu na kawo ka inda Ibrahim kira musulmai. Rabbana waj'alna muslimai laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Kaga Annabi Ibrahim ya roki Allah ya sa mana musulunci. Suka da ya zo Annabi Muhammad sai Allah ya ce masa millata abikum Ibrahima. Muna magana kan musulunci ne. Yace millata abikum Ibrahima. Wannan addini da kuke Annabi Muhammad addinin babanku Ibrahim ne. Huwa sammakumul muslimina. Shi ne zai ya sa muku suna musulmai ɗin nan Annabi Muhammad. Can wacce aya ta fara. Rabbana waj'alna muslimin laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Ga musulunci ya tabbata.
Masha Allah.
To saboda haka ayoyin da kake samu Annabi Muhammad yakan ce wa ana awwalul muslimina.
Yawa, dama ita nake magana.
Wai yana cewa ni ne farkon mai miƙa wuya, mai musulunta ga wannan addini. Domin duk abin da ya riga ka aka zo aka kira ka kansa ana bukatan ka yadda ne.
Cikin jama'a.
To wannan shine farkon mai yadda da wannan musulunci. Amma mu Ibrahim alaihi salamu shine ya zo wani da musulunci ya kira suna musulmai. To saboda haka kakan ji ya ce maka an inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu, ya ce wa ana awwalul Muslimina.
muslimun.
Ni ne farkon musulmi, ai ni ne farkon cikin al'ummata, ni ne farkon musulmi wanda ya miƙa wuya ga addini nan da Allah ya ce na Annabi Ibrahim ne.
Masha Allah.
Wannan kaji dalilin zuwan wannan ayoyi.
To, alga to malam, sai mu je tambaya ta gaba.
Na'am.
To yanzu algat malam, kun ce ku lalle lalle Qur'ani ne kadai abin yin addini.
Haka ne.
To sai ina mamaki, to yaya za a yi kenan a aƙida irin taku mutum in zai shiga musulunci? Domin me a hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam muka samu yadda ake kalmar shahada, domin in musulmi in wani ya zo yana so ya zama musulmi, yadda za a ba shi kalmar shahada.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma a Qur'ani babu wani, a hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka kawo mana bayani, aka nuna mana cewa fito ga yanda za a yi kai annabi in wani ya zo an san musulunci, ga kalmar da za ka ba shi ya shaida cewa babu wani sarki sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi manzansa ne.
Haka ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To a naku yaya har wannan sha'ani yake?
To, ai abu ne mai sauƙi.
Eh.
Shi wannan kalma ta shahada wanda ake shiga musulunci da ita kace ko?
Eh.
Ba ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Muhammadu Rasulullah.
To kaga duk wani malami a ƙasar nan har da ƙasar waje, in dai ya buɗe baki ya ce babu wannan kalma, to ɗayan biyu a cikin Qur'ani.
Eh. Eh. To.
Ko in ya faɗa da gangan ya san akwai ta ya ce babu ita, to ya ridda.
Sha subhanallah.
In ya san akwai ta da gangan ne ya ce babu ita cikin Alƙur'ani, to ya ridda. In ko bai san akwai ta ba, to jahilin malami ne.
Na'am.
Bai kamata ya kira kansa malami ba. Domin ai abinda za ka lura, wannan kalma babba ita ce addinin tushen gaba ɗaya.
Yawwa.
A la ilaha illallah, babu abin bauta illallah sai Allah. Muhammadu Rasulullahi, shi ko Muhammadu shine manzon Allah, ɗan aikan Allah.
Sallallahu.
To kaga wannan kalma ba ita ake inda ake musuluncin ba.
Eh, masha Allah.
To aka ce babu ita, ko mutum musulmi ko malami ya buɗe baki, duniya tana kallo. Kirista suna da littafinsu, muna da littafinsu. Kiristoci suna ji wata kalma ce ta musulmi, amma sai an faɗe ta a shiga addininsu, amma sai aka ce babu ita a cikin littafinsu. Ta sai ga addini, sai ga addini.
Babban magana ce. To ya sha'ani yake alga ta malam?
Sha'ani yadda yake tana nan a cikin littafin Alƙur'ani. In dai babu ita a cikin littafin mu, to bai kamata mu yi addini ba. Shi yasa na ce maka in duk malamin da ya san akwai ta da gangan ko ya kare abincin shi ko matsayin shi ya ce babu ita ya faɗa wa mutane mabiya, to ya ridda. In ko bai san da ita ba ne da, to kaga ya zama jahili. Saboda idan ka je ka duba suratu Muhammad, suratu Muhammad ko ka ce suratul Qital, in ka je ka duba ta za ka samu inda aka ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, da an san shi sunansa Muhammadu, amma ba san shi da Rasulullahi ba.
Eh, ƙwarai, sai daga baya zaka ba
Da an san bautan Lata da Uzza tsarin wasu mutane, amma ba a san bautar Allah ba.
da ake ba shakka.
Kaji abubuwa guda biyu. Wannan Muhammadu ne ba a san Rasulullahi ba ne. Sannan ga Lata da Uzza ana bauta musu, ba a san kalmar bautar Allah ba. To sai aka aiko wa annabi da aka naɗa shi annabta.
Eh.
Sai Allah ya ce masa, Jibril ya gaya masa, ya kuma zo ya gaya masa, ya ce fa'alam, kai sani, ka tabbatar har a cikin jinin jikinka, annahu, ana gaya maka yadda al'amari yake, la ilaha illallah. Wannan ayar Qur'ani ce.
Masha Allah.
Ka sani sama da ƙasa babu abin bauta da gaskiya illallah sai Allah.
Sai Allah.
To wannan ba shi la ilaha illallah ba?
Eh, ita ce.
To kai a matsayin ka na musulmi, a kalmar shahada menene ya rage maka? Me kake nema?
Sai Muhammadu Rasulullah.
Sai Muhammadu Rasulullah. To sai ka duba cikin suratul Fatah, inna fatahna laka fatahan mubina, aya ta ƙarshe ne kuma sai zai ce maka Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabghuna fadlan min Allah wa ridwana.
Eh.
Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. To in dai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kake nema, to ga ta Alqur'ani, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ai in ba ita ba, ai da ba bautan ba. Ai sai da ta zo ne aka gane ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Da annabi bai son ta ba.
Wallahi a kalmar.
Allah ya ce ma annabi, ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi. Don kafin Qur'ani ya zo, kai annabi Muhammad ba ka san abin da ake kira littafi ba, baka san abin da ake kira imani ba. To duk wanda bai da la ilaha illallah ba, ba imani. To annabi bai san la ilaha illallah ba da kafin zuwan Qur'ani. Haka Allah ya ce, ma kunta tadri mal kitabu walal iman.
To alga.
Baka san littafi ba, baka san Alqur'ani sai da Littafi ba, baka san imani ba, tunda la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi tana cikin Qur'ani.
Eh. Mai wannan gaskiya ne malam ne. To alga malam.
Na sai shiga maka.
In ka lura za ga cewa mafi yawanci za ga Qur'ani wani lokaci akwai dokokin da ake ba da su a dunkule, ba su yi bayani kan yadda ainihin dokan da Allah ya kawo ba.
Na'am.
Tunda kowa ya san cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi dan sako ne.
Na'am.
Don haka akwai lokacin da Allah ya kan bashi izini yi ma mutane bayani kan yadda addini zai kasance.
Haka ne.
Domin in ka zo a littafin Allah za ka ce ma a litubayyana lin-nas, wato kai ma mutane bayani. To shi wannan bayanin ai mu shi muke ganin ai ainihin wannan bayanin da Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, wannan ai shine hadisi, domin shi zai ce ku yi sallah.
Na'am. Sallan haka ne.
In ka zo mutum sallah za ka an ce a wai qama salat, an ce ku tsaye da sallah.
Haka ne.
To ya za ka tsaye da sallah?
Haka ne.
To wannan litubayyana lin-nas da Allah da Qur'ani ma annabi cewa ya jama'ansa bayani kan addini, to a nan ne annabi zai mutane bayani cewa yau na za a samu hadisi.
Haka ne. Haka ne. To nan za a samu hadisi.
Don haka in ka bincika a Qur'ani ba za a samu raka'o'in sallah ba.
Haka ne.
Don haka to ya kuke ma sallan ku in kun ce Qur'ani ne kadai?
To kafin mu je wannan bayani, mun gama maganar kalmar shahada.
Eh. Eh.
To yanzu abin da za mu bincika shi ne, idan mutum ya zo musulunta, kakan ji malamai sun ce ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Eh.
Gobe in ka je wani masallaci sai ce wannan ai shi ya musulunta a wani masallacin jiya, yanzu kuma ya zo nan, yanzu ma za a sake ce masa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga faɗa da baki, amma asalin hakikalin abin ai fa'alan ne, kai sani tuku, ka tabbatar har a jinin jikinka, ka yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Daga nan shikenan.
Ai faɗa da baki, in mutum ya faɗa gobe za ka sake samun sa wani masallaci, mun saba samun haka.
Eh, ƙwarai ku.
To sannan in za a zo a shiga musuluncin nan, shin lazim ne sai an ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko yaya abin yake? Kaga musulunta ba sai yake musulunta ba. Zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam, Annabi Sulaiman ya rayu da wata mata wanda su malamai suka sa mata suna Bilkisu.
Sun cike na mala'i.
To mu dai malamai muka ce don Allah ya ce shi sosai, don Allah abin da ya ce lokacin da Huda Huda ya kai ziyara, ya ce inni wajadtum ra'atan ra'atan, ni kira, in ka san ni kira abin da ake da wata mata ce, bai ma ce inni wajadtum al-imra'ata ba.
Ne ke ce ba sun cike na ba? To wata mata. Eh. To ma Allah ya sanar ma annabi ne wannan sunar mata, shi sa kuma ya gaya ma hadisi cewa sunanta.
A'a, ai shi nake so in baka. A'a, ai wannan ta rigayi annabi, saboda ka tana nuna littattafan da suka rigayi alqur'ani ke da kasan su. To saboda haka matan nan da ta zo, Sulaiman ya ce to, aka ce ta fi shi mulki, ta fi shi gado, sai ya ce to ga wasiƙa a kai mata. Wasiƙar yadda aka kai mata, a cikin wasiƙar innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir Rahman, kan bismillah, wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Zamanin Sulaiman ko Bismillahir rahmanir rahim. To kaga aka kai mata wannan wasiƙa, Sulaiman yana cewa Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina, kar ku yi girman kai gare ni, maza ku zo min kuna musulmi. Amma kafin ta zo a ɗauko min gado, aka rasa mai ɗauko gado. Sulaiman ya nuna mu'jizar da Allah ya bashi ya kawo musu gado, ya ce ga gado. To da gado ya zo, kafin ta zo sai ya ce mata haka za a shiki wannan kamar gadon ki ne, yake mai mulki ne, kowane iri in Allah ya baka mulki kana da basira. Sai ta ce masa ka annahu,
Eh, kamar shi.
ta gaba da shi ai.
Eh.
To kaga da ta zo ta ga yadda yanayin Suleiman yake gudana cikin musulunci, sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi, hakika zaman da ina bautar rana na zalunci kaina ya Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin, ni na musulunta tare da Sulaiman Ina magana kalmar shahada wajen kai, in kai ne ka musulunci, ka musulunci da kowa karɓa ba.
Ubangijin Allah. Dole, dole.
To kaga ashe yadda tsari yadda kurun tai.
Na'am.
Lokacin da Ibrahim Allah ya ce masa, dan shi ma ya tashi ya ga ana bautan gumaka a gidansu, ana babansa ma yana bautan gunki da sauransu. Sai Allah ya ce masa idh qala lahu rabbuhu aslim, sai ce aslamtu li rabbil alamin.
To.
To kaga ashe ni kauya ka yadda shine, amma kana kuma la ilaha illallah, in ne zuciyarka bai ta yadda ba, to baka musulunta ba.
Eh.
Wannan shine kawai nake son faɗakar. Sai batu kuma da ka Tambaya.
Yawa batun
Ka ce Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba ko ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. To ai wannan aya da su malamai suka ce misali wannan shine alqur'ani, misali wannan shine alqur'ani, kace shine ma nuzila abin da Allah ya sauka, ko ba haka ba ne?
Ba shi kanka.
To sai aka ce annabi kamar nan da aka saukar musu. To malamai kakan ji suka ƙirga maka wasu mutane, akwai su Abubakar, su Umaru, su Usmanu, in ji su malamai. Kuma Qur'ani ya tabbatar babu shakka annabi ya rayu da mutane har yana da abokai.
Kwarai kuwa.
To saboda haka wannan abokan na annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Jibrilu ya kawo wahayi, to dukkan su babu wanda ya san abin da Jibrilu ya zai faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi annabi, sai Allah, sai Jibrilu, su kadai.
Kwarai sai shi kuwa.
Domin in ya kawo wahayi sun madana fa dalla fa kana qaba qausaini aw adana, sannan fa auha ila abdihi ma auha. In Jibrilu ya kawo wahayi sai ya kusanta da annabi, ya ƙara kusanta, tsakanin su kamar baka da tsirkiya.
Kwarai. Gab da gab.
Sannan yake faɗan wahayin da Allah ya aiko shi zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka in ya gama babu wanda ya san abin da Jibrilu zai faɗa ma annabi, ba ma mai ganin Jibrilu.
Ma ya Ba na ganin Jibrilu?
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a rayuwarsa sau biyu gan shi.
Ba na ganin Jibrilu.
Wal qadar ahu bil ufuqil a'la.
To Allah ga ta malama za ga a hadisi an nuna mana.
Duk za mu je, ai duk za mu je.
To.
Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam in Jibrilu ya zo, to sai ya ce maka kai yanzu a sunanka?
Sa'idu Adamu.
Malam Sa'idu Adamu. Sai ya ce to Malam Sa'idu, Jibrilu ya zo ya ce mini kaza. Ba wai annabi ya bar abin da aka ai an ce wa anzalna ilayka zikira, Allah ya ce mu muka saukar maka azzikira alqur'ani.
Al-Qur'an.
Don me sai ka lamu ta'lil? Sai ce litu bayyana lin-nas, don ka bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim, abin nan ai an kawo ma, ba ka je ka kago wani ka bar abin da aka, a'a, ai abin nan da aka kawo shine za a faɗa, ka faɗa musu ka ce an aiko maka kaza. Amma ka ce annabi zai bar wannan ne ya yi bayani na kansa, ai da abin shiga uku, da abu ya lalace. Shi ma annabin da mu riske shi ba ma yanzu wannan da mu same shi ba ma, in dai har zai bar wannan.
To amma na yi maka magana akan batun sallah.
Saboda haka duk za mu zo, ina so nuna malum zila kenan.
To.
Ba wai malum zila a kawo alqur'ani kuma ya bar alqur'ani ya yi wani bayani daban ba ne. A'a,
To wannan bayanin da yi a ina ake samu wannan bayanin?
a'a, shi ne alqur'ani za a samu.
Shi muka ce sai ake samu hadisi.
Ai malum zila ne.
An baka aya kai bayani.
Eh, a illa iyaka a ce maka Allah ya ce ni kaza, Allah ya ce ku bar kaza, Allah ya ce ku yi kaza.
Ai bayanin ka kamata a sami dalili daban, shi sa aka samu hadisi.
Wannan shine bayani. Don in annabi bai faɗa ba to shikenan ba wanda zai san an aiko shi. Har Allah ce masa wa ma huwa alal ghaibi bi danin. Duk abin da muka aiko annabi na gaibi ba mai rawa sa ba ne, da an faɗa mishi zai gaya muku. Ko duk mahaluki ko su malamai da suka ce wai in Jibril ya zo sai annabi ya faɗi ya suma.
To Allah ga to na ji Allah ga
Kaga da hankalinsa ke. Saboda a cikin hankalinsa zai zo.
eh ai bayan ga malam. Amma in ka lura za ga akwai ayoyin da za ga sun zo, ka san shi wato Qur'ani za in ka lura ga cewa wato larabci aka yi tsantsa wanda ma sai ka karatu za ka san abin da ma ayin ke faɗi.
Na wannan gaskiya ne,
Ko ba larabe ne akwai ayin da za a ja bai santa ba sai in yayi karatu.
haka ne,
To irin wannan ayoyin da ake suna da Qur'ani, wani irin bayani ne annabi ke ma mutane wanda mu kuma shi ne muka ɗauka cewa ai shi ne hadisi.
haka ne. To yanzu sai mu koma batun sallah daga ɗauko, ko kuma koma batun addinin gaba ɗaya.
To ana san mu yi daki daki.
Eh, za mu dake ɗakin kai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai sallah tana cikin addini. To dukkan wannan gaba ɗaya ka ji abin da Allah ya ce, shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fihi.
To
Allah shine ya shar'anta muku addini ma wasa bihi Nuha, addinin nan da shi yayi wa Nuhu wasiya, annabi Nuhu. Wallazi awhayna ilayka shine kuma badal kenan wanda aka yi maka wahayinsa, shi muka maka wahayinsa, shi wannan addini.
eh
Wa ma wasayna bihi Ibrahima shine muka yi wasiya ma Annabi Ibrahim. Wa Musa shi muka yi wa Annabi Musa umarni, shine wasiya. Wa Isa shi muka yi wa annabi Isa alaihi salam wasiya da umarni. Muka ce muku duk an aqimu dina, ku da addinin nan, wala tatafarraqu wala tatafarraqu fihi, kar ku rarraba a ciki.
wala
Rarrabuwan kamar yadda aka yi ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne, ko a kowa ya irin nasa addini daban, Allah bai yadda ba, duk addini iri ɗaya ne.
To saboda haka wannan addini da sallah duk annabawan duniya ita suka yi. Saboda wannan addini ya riga kowane halitta a duniya, ya riga Annabi Adamu alaihi salamu. Sallah ma ta riga Annabi Adamu. Sai da Allah ya ce Annabi Muhammadu lokacin da Allah ya aiko shi sai ce masa fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha, ya ce la tabdila li khalqi llahi, ya ce zalika dinul Walakin akthara an-nasi la ya'lamuna.
Qayyima.
Yace wannan addini da kuke ji, Annabi Muhammadu da na aiko ka yanzu, in ji Allah yake faɗa Annabi Muhammadu, ya ce to fakin waje haka, ka tsaye da fiskanka, ka tsaye da manufanka liddini hanifa, ga wannan addini ba hanifin addini wanda ba ruwansa da tarkacin addini, shi ne kake ne guda ɗaya ko mai sauƙi. Bari ya gaya maka Annabi Muhammadu, wato Allah ke gaya Annabi Muhammadu bayan aiko shi, sai ce wannan addini fitratan lahi, halittan Allah ne. In kana ji Allah ce fa'irus samawati wal ardi, Allah shi ya kago halittar sammai da ƙasa. To ya ce to wannan addini fitratan lahi, kagowa ne, halittan Allah ne, allati fatara an-nasa alaiha.
Kaga mutane.
Sai da Allah ya kagi addini sannan ya kagi mutane ya ɗora su kan wannan addini. In baka gane addini ake nufi la tabdila li khalqillah, in baka gane addini halittan Allah ba ne, sai ce la tabdila li khalqillah, Ba wanda ya isa ya canza addinin Allah, saboda tun daga Adamu har zuwa Annabi Muhammadu na addini bai canzu ba.
Ko kaɗan ba.
In ka canza zai zama ka zama kai ne wofi kawai, ka zama wani abu daban.
Allah ga mal ai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Bari ka wannan aya sai ya ce la tabdila, ya ce zalika dinul Qayyim walakin aktharan nasi la ya'lamuna. Saboda haka to kaga wannan addini mai keke Allah ya ce bai canzuwa, saboda shi Adamu ya shi, Idris ya shi, Nuhu ya shi, abin nan duk malamin da yake addinin su daban-daban ne, to sai ya kawo abin da Allah ya faɗa akai. Amma shi Allah da ya aiko su ya ci iri ɗaya ne. Sannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya aiko ya gwada maka ɗaya ne, sai ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima, kana ƙirga annabawa ala qaumihi, kaga an san Ibrahim, narfu darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim, ya ce wa hawla lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyati Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala al-alamin wa min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wa jtabainahum, ya ce wa hadainahum ila siratin mustaqim, ya ce ulaika alladhina atainahum al-kitaba wal hukma wan nubuwata fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin, ya ce ulaika alladhina hadallahum fa bihudahum muqtadi. Wannan su ne annabawan da suka riga ka annabi. Allah ce to kai da na aiko ka fa bihudahum, da shiriyarsu da yanda suka yi ikitadi da shi za ka yi koyi. Annabi bai da nasa ai shi Annabi Muhammadu ba shi ne da sallan ba, duk da kake tambaya ba shi ne da sallah ba ai.
Ba shi da ba? A to me zaka ce wa Miraji alga mal?
Miraji Allah ka zake ya zake da
To za mu dawo, za mu je kan wancan. Ba shi zai sallah ba?
To aje ga albari ne da sallah ta zo don ta riga Annabi Muhammadu sallah.
Eh, to ai malamin gama bayanin ainihin tunda a hadisai ne aka samu lokutan sallah da kuma rakawoyin sallah.
To.
Tunda ko kun ce ku yarda da hadisai ba.
Haka ne.
Yaya kuke sallah ku?
To za mu gaya maka, za mu gaya maka.
Samu. To.
Ai ka ji shi yasa na ce maka Annabi Muhammadu ba shi ne da wannan abu ba. Na ɗauko maka tun daga farko kago addini.
Eh, na ji. To ai tun ka ja aya ka ga magana.
Da Adam ya zo kuma Annabi Adam alaihi salam ya zo suka ci itaciya shi da matarsa aljanna. Sai Allah ce in bitu min hajariya, ku fita daga ciki. Sai Allah ya ce masa fa in ma yajanna kum minni hudan kamar da ya hudaya fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun.
Eh.
Ku huda, lalle shiriya ta kuma za ta tafi muku. Kaga dama can an yi ta tana nan. Allah ya ce mun kage ta, mun kage mutane akai. Duk wanda ya bi wannan shiriya to ba tsoro a gare su, ba bakin ciki. To saboda haka wannan addini kaji farko. To da Ibrahim ya zo, muka dawo maganar sallah da ka tambaya, sai aka samu shi ne ya daga fandishin ginin ɗakin Ka'aba wanda muke duba mai sallah. Allah ya ce masa ya gina ɗakin Ka'aba. Wa izi yarfu Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il, ya ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Cikin Bakara ne kuma.
Cikin suratul Baqara ne. Ka tunatar da mutanen ka Annabi Muhammad, don wannan abun ba kai ka zo da shi ba, ka gaya musu lokacin da Annabi Ibrahim ya gina foundation na ɗakin Ka'aba, ya ɗaukaka ta, wa Isma'ilu da shi da ɗansa Annabi Isma'il. Bayan sun gama sai ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Wani lokaci Ibrahim ya gina wannan masallaci na Kaaba? Lokacin da babansa ya kore shi hijira. Babansa ya ce masa ka kaurace mini, wa hajurni maliyan, da suka faɗa. Ka kaurace mini wuri mai nisa. Annabi Ibrahim ya tashi hijira, ya ce inni muhajirun ila rabbi, ni zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na, zan tafi wajen Allah. Kaje abin da Annabi Ibrahim ce, inni zahibun ila rabbi, ni zan tafi wajen Allah Ubangiji na. Sai ya tashi daga ƙasarsu sai ya dawo Makka. Ya dawo Makka, ya zo da iyalansa, sai ya ce ma Allah, rabbana inni askantu min zurriyati, ya Allah na zaunar da zuriyata biwadin a wani kwai ghairi zizar'in, inda babu shuke-shuke, ba a shuka, duk duwatsu ne Makka. Yanzu ake kankare su, amma da duk duwatsu ne, ba ruwan ma babu shi sosai. Annabi ya ce gairi zizar'in, amma kuma inda baitikal Muharram, na kawo su a wajen ɗakin ka mai alfarma. To sai mu ga Annabi Ibrahim ya faɗi dalilin da yasa ya kai su. Sai ce rabbana liyuqimu salata, Allah na kawo su wannan wurin don su tsayi da sallah.
Na'am.
Shi kuma Annabi Muhammadu Allah ya ce masa annabi millata abikum Ibrahima, addinin babanku Ibrahim za ku yi, ba sabon addini za ku yi ba, gado ku yi. Shi ba Ibrahim ya ce rabbana liyuqimu salata, na kawo zuriya ta nan Allah don su tsayi da sallah. To akwai wanda yake zai canza sallah Annabi Ibrahim? Da Annabi Muhammadu ya zo, sai Allah ya ce masa a tamamin ita ce ai.
To kan sallan da Annabi Ibrahim ya yi ita a nan
Sai Allah ya ce masa summa auhayna ilaika. Bayan haka duka sun wuce, Allah ai cewa Annabi Muhammadu kai kuma sai muka yi wahayi zuwa gare ka. Menene wahayin ke ɗauke da shi? Sai Allah ya ce masa anitta bi ka bi millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim. Da zaka ji sallar su daban-daban.
Wato eh.
Ai ka je ma ka ce Qur'ani ina rak'o'i, wannan ka da ya ce Qur'ani. Shi Qur'ani kafin yanzu ya samu sallah, Annabi Muhammad ya samu sallah alaihi salatu wassalam. Isa Musa ya sallah, Allah ya ce masa aqimis salata li dhikri. Da suka zo gana da Allah, Allah ya ce Annabi Musa ka tsaya da sallah don tunani. Annabi Isa alaihi salamu ya ce wa ausa inni Abdullahi atani alkitaba, ni bawan Allah ne, an ba ni littafi, wanda alani nabiya, Allah ya sanya ni annabi ne, ma'aiki wanda aka turo shi daga Allah. Wanda alani mubarakan aina ma kuntu. Annabi Isa ya ce Allah ya sanya ni ni mai albarka ne duk inda nake.
Sosai.
Sai ya ce kuma wa ausani, Allah nan da ya turo ni ya umurce ni bis salati in yi sallah, wa zakati in ba da zakka, ma dumtu hayyan, matukar ina da rai.
Hayya
Wannan duk zuriyar Ibrahim ne wa'annan don ka san sallah.
To sallan da ɗaya.
Kuma kafin Annabi Muhammadu ɗaya ce.
To ai ka ta nawa
Annabi ya same ta ana yin ta kurun, Allah ya ce masa aqimu salata, kuma ku tsaye da wannan sallah kawai.
To amma malamin alga tunanin ka bi tarihi za ga cewa to ai lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu musulunci ai mutanen Makka kafirai ne.
Kuma kafin eh sallallahu eh eh
To kaga a wajen waye ga sallan?
a suna aikin haji. Ai da jama'a aka aiko ni sai da aka kai ziyarar gane ma ido. Ai kafin da aiko shi akwai Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas masallaci ne, Masjidul Aqsa sunansa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina.
Ka dawo kan tambaya na ke na kan mi'raji.
A to a ni Isra'i nake magana.
Tunda ka ja kan mi'raji. To ai ka ga to ai wannan ayin mi'raji, ai ayin mi'raji ce wannan aka
Ni Isra'i nake magana, amma za mu je magana Mi'raji in kana son. Za mu zo wannan sai mun je ayar Isra'i ake kiran wannan. Ai wanda ya yi musun Isra'i an tafiyar da annabi daga Kaaba zuwa masallacin Baitul Muqaddas, to ba musulmi ba ne dole ya jayayya.
a wannan mun san haka ne. To amma kuma a daga nan ne ayi mi'raji an so mana sallah
A'a, ai za mu kawo maka Mi'rajin kuma duk za mu zo shi.
To shikenan.
Tun da ka kawo shi yanzu.
To Allah ga eh.
To saboda haka sai Allah ya kai annabi ziyaran gare ma ido ilal masjidil aqsa, zuwa ga wani masallaci mai nisa. To tunda Allah ya kira shi masallaci, kai a sanin ka ƙwallo ake a cikin masallaci ko kuwa san dambe?
Ibada. Ibada ake.
Masallaci ne ake a cikin sa?
Ibada.
Ana sallah ciki, ana sallah cikin sa kafin Annabi Muhammadu. Saboda haka sallah ba baƙuwa bace. Annabi ya zo ya riski yadda ake. Qur'ani ya zo ya ce kawai kai yanda ka samu ake yin nan ne kawai ka bi kawai. Saboda haka duk wanda ya ina ya kowa in sallah, wannan ai jahilci ne. Shi.
Shi ba shi ya zo da sallan ba, Qur'ani ya zo ne ba shi umarni ya ɗori wannan addini. Kuma Allah a wancan aya in baka manta ba ya ce la tabdila li khalqillahi zalika Babu wanda ya sai da addini ya ce ya bace.
Ba samun canji. To.
Har wa Allah yana ce masa wa ma kana salatuhum inda albayt illa muka'an wa tasdiya. Ba su imani ba, sallar da suke a Kaba ma da ibadar da suke tafiye da wasanni kawai, tunda ba imani ba a karɓa.
To alga ta malam.
Da aikin haji da komai ya samu wannan.
To na ji. To alga ta, to mu dawo kan maganan.
Saboda ka lokata kuma kai magana lokata in ka manta ni ban manta ba. Malam wa kake?
Sa'idu Adamu.
Malam Sa'idu Adamu. Lokacin sallah kuma Allah ya faɗa masa a tayin da zai
Lokutan sallah.
Lokutan sallah ya ce masa sai salata liduluki shamsi. Sallar nan da muke ce ka yi ta ka gaji Annabi Ibrahim a kanta da sauran annabawan nan, liduluki shamsi, in rana ta karkata kai ila gasikin layl, in dare ya rufe kai. Wani kuma ce aqimis salata tarafain nahari, ka tsaye da sallah a gefen rana guda biyu. Wace sallah ne ka sani daga ita sai rana ta fito? A san da take. Wace sallah ce ka sani daga kayi ta bayan ta sai rana fitowa rana?
Sallar asuba.
Sallah asuba ana kiran salatul fajr ko?
A rakata alfajr amma
A salatul fajr ba rakatul fajr ba.
Amma to a akwai rakata alfajr sana'a sallar.
To za mu shigar da su yanzu na magana farilla aje na fila.
In sallar asuba kana ne ka ce mana nafila ce malam?
A'a, farilla ce. To ai Allah shi bai kawo na
Akwai rakata alfajr wanda ake yi kafin a sallar asuba.
To yanzu dai na san abin da ɗan jarida. Kar ka tsare ni ga bayanin da nake.
To bismillah.
Kaji tarafayin nahari gefen rana guda biyu, sallah ne suna kusa da gefen rana a ka samu sallar asuba. Sannan wace sallah ce daga rana ta faɗi za ta biyo bayan gefen rana?
Malam muna A malam na sani cewa a na sani cewa a Qur'ani Allah ya nuna cewa ga lokutan da za a yi sallah.
Ina zuwa ne. Ka ga magana ne da Akwai min
To amma ai a hadisi ne aka san cewa ga sallan asuba raka'a kaza, sallan azhar raka'a kaza. To wace aya ta ce To alga to to wace aya ta ce Qur'ani ne kadai?
Ya hadisi? Ai shi hadisi Ina so zan zo ne magana akan hadisai. Ai hadisi bai zama da Qur'ani ba. Ni haɗa su.
To annabi ba shi ke bayani ba?
A
Annabi shi ke mutane bayani, shi ke jama'a domin
To yanzu to ka san sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi Ka san sunan wasu sahabansa?
sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Za a ƙirga min wanda ka san kaɗan.
Eh, to akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usmanu, akwai Ali, bari da nan wurin.
Ka tsaya nan.
Eh.
Su ne aka ce khulafa rashidin, ko ba ka ba ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
To shi Annabi Muhammadu tukun kansa me sunan littafin sa?
Alquran.
Bayan shi wanda za mu kira kitabun Muhammad, littafin Muhammadu, wanda ya kasance?
Ai bai da bai shi, ai shi zamanin shi ba a rubuta littafi ba a lokacin.
To mun aje zamanin sa. Abubakar bayan ya mutu aka ce shi ya hau khalifa. Yaya sunan littafin Abubakar?
Alqur'ani.
Shi bai da littafin kitabun Abubakar?
Babu.
Usmanu da ka kawo, ya sunan littafin sa?
Qur'ani.
Shi ya bai da kitabun Usman?
Eh.
Sai Aliyu.
Eh.
Yaya sunan littafin Aliyu?
Shi ma Qur'ani ne.
To da so ake koyi.
Allah gashi kar ka manta fa su sun samu sa'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi zamani tare da su. To haka duk abin da zai gaya musu ba wai sai sun rubuta
ba su rubuta ba. To akwai wanda bai zamani
To mu da mu zamani shi ba, shine malaman khulafa rashidin na farkon nan ya kamata a rubuta wannan abubuwa kamar yadda Annabi bayani.
Ya bai lalace ba.
Yamma yadda ya musu bayani nan sai a rubuta domin
Ai ba rubutu a lokacin, ba a rubuta abun ba. Yaya suka yi suka samu suka rubuta shi su?
Kai na san mai gaskiya ne misali. Don ce ka yaya kaji aka yi abu kaza. Sai ka ce mu ya ga yadda aka yi. Kuma in kuma ka man kada tsakanin ka da Allah ne wannan. Amma ni na imani ka ga magana ga abin da ya faru.
Ai ka ga in mun biyo In mun biyo In mun biyo In mun biyo da siyaki.
wannan ka an rubuta don haka shi sa mana.
Aka ka suna yadda wani su ɗauki wani sai wannan na ƙarya ne, wannan ba na ƙarya ba. Ina son maganar hadisi mu ƙare.
Ba mutum ƙara a hadisi ba hadisi ƙara malam. Sai akwai hadisin da bai daidai da abin da Annabi ya faɗi ba. To akwai wanda Yahuda aka san cewa sun yi rawa.
To za mu zuwa ƙirga maka kalan hadisin ai.
Amma ba ƙarya To.
Don ka gane shi.
To.
To amma ita wannan sallah nake so ka gane. Ka yadda sallar nan ta Annabi Ibrahim muka yi wanda Allah ya ce.
A na sani na yadda.
To saboda haka tunda Annabi Ibrahim ya tsaye da sallah a gindin Ka'aba, har ya sallah bata lalace ba. Ita Annabi Muhammad aka zo aka kora shi akai. Batun lokaci ya raka'a ya menene mu alqur'anin mu sallah alaihi salatu wassalam daga ai gadon ta yi.
Ka lura fa Ka tuna kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har nan maka wasu kan ma zagaye ka ba a tsirara. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rusa su Lata da Manata.
A'a.
Sannan
A'a. Ai kai
haka inda ya zo ya samu ana aka samu ta ana zaga kai a tsirara. A ina ya ga sallah haka?
A'a. Ai an tafiyar da shi har wani masallaci. Sai da Allah ya baka labari.
Yace mun kai shi mu gwada masa.
To na okay, a can ne ya ga sallah kenan.
Sallar har maka ana sallah lokacin, amma Allah ya ce ma kana salatu inda albayt illa muka wa tasbiya, sallar ba a karɓa.
To shi kenan, Allah ya tuma za mu ci gaba muna akwai wanda a bashi haka.
Amma to saboda haka Eh, to ita wannan sallah kana ji, ai batun wanda zai ce wani rubutu ne ya kawo sallah, ai wani kuskure ne.
Na ji A ba ce rubuce
Ai tunda Allah ya ce fitrat Allah allati fatara an-nas la tabdila li khalqillah, kai yanzu a matsayinka Allah ya ce addini nan tunda Ibrahim ya shi babu wanda isa ya canza shi.
Eh, ƙwarai kuwa. To ai shi sa maka mu shi sa akwai hadisai ba inganci
To kai ka yarda yanzu ina zuwa ina zuwa ka yarda kafin Annabi Muhammadu, tunda addinin Ibrahim aka dora shi kafin ya zo, Allah ya ce bai canzuwa, ba a lalata shi. Kai ka yarda matsayinka sallan ta lalace?
A wane Wane mutum?
Kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo? To Baitul Maqdis da aka ɗauke shi aka kai shi, shin me ake yi a Baitul Maqdis ne?
Sai ana ibada ne, ana sallah.
To Allah sai mun kai mu gwada masa.
To ma yan wani imani Allah ga ta mana cewa shi sallar su daban suke da tamu.
A to wannan Wannan kuma sai
Wanda wani ayoyi da ka jaya. Kuma ni zan koma sake bincike cikin wace sura, cikin Bakara kace ko?
Eh, to sallah kuma sai in wanda ya turo sallah ne ya ce daban. Amma shi kan Allah ce fa bi hudahu muqtadi, yanda suka yi haka kake yi.
To shi to bari mu ci gaba da gata.
Saboda haka batun rako da sauransu, ai Allah ai tun da ya aiko Ibrahim ya zo ya sallah a Kaaba, aka tsaye da sallah a Kaaba har ya Ita ake.
Ita ake. Haka Qur'ani nuna, ba shakka.
Qur'ani haka ya nuna. To saboda haka wannan ma ka ce kaza kaza, Allah ne da shi ma gado ne.
To a dawo kan azumi, Allah gata malam. A tunda haga ko ba ku yarda da hadisi ba.
Na'am.
Kuma mun imani cewa a hadisi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke mutane bayani kan yadda za a yi duk wasu ayyukan ibada wanda suke a dunkule a cikin Qur'ani.
Haka ne. Haka.
Shi annabi zai mana mutane fasara domin a yi abin kamar yadda Allah ya mashi bayani, kuma ya ce mashi tunda ya yi, tunda shi Allah ce shi ne inna alaina bayanin, mu ne za maka bayani, kuma Allah mashi bayani.
Haka ne. Haka yake.
Kuma sai ce to kai annabi ka bayyana ma mutane wannan bayani ne muka na addinin nan.
Haka yake. Haka.
To in ka lura, yaya ku kuke azumin ku tunda ku ba ku yarda da a hadisi ba? Domin mun san dai a hadisi ne aka ce ga lokacin da alfajir zai fito ku ɗauki azumi, sannan kuma in rana ta faɗa ku kada azumin ku.
Haka ne.
To ya kuke naku azumi tunda ku ce ku da hadisi?
Azumi babu shakka Allah shi turo da azumi.
Kware kuwa.
Kamar yadda ya turo da sallah. Da ya zo don ya nuna maka shi wannan ma azumi shine annabawan nan dai suka yi. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhu wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Kar a samu saɓani, kar a samu rarraba a irin addinin. Saboda haka wannan azumi da Allah ya zo.
Cikin wace sura ne don mu ji?
Wannan zaka je cikin suratul ko Zumar ko dai suratul menene, ko Zumar ko
Ko Jasiya.
Ko Zumar ko wannan sura Shura.
To.
Ka je ka duba bincika tan dai.
To, shi
Kuma ko baka same ta sai na kuskuren faɗa da yake Alqur'ani ne, ka binciki ma da zan faɗa maka inda sura take.
To masha Allah.
Aya take.
To.
To sai batun azumi, shi da Allah ya zo sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani suka yadda da Allah. Domin maganar Alqur'ani sai ka yi imani ka yadda da Allah, in an faɗi ta sannan zaka yadda. Sai ce kutiba alaikum siyamu, an wajabta muku yin azumi. Azumi daga yanzu dole ne akan ku. Kuma kar ku yi tsammanin ku kaɗai ne ko kuma ku gaba da irin wani azumi. Kama kutiba alal ladina min qablikum, Kamar yadda aka farlanta ma na gaban ku haka kuma aka samu, kuma kama kutiba, kamar yadda aka wajabta musu haka aka wajabta muku.
Cikin Bakara.